A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana shine Shu'aib Ibrahim Akrami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da tsirrai da magunguna da itatuwa da kuma abinci magani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya warkar da mu, ya ba mu lafiya, ya kare mu daga dukkanin sharri, ya azurta mu da cikawa da imani in ƙarshen mu ya zo. Allah kai mana haka domin falalarka da baiwarka ya Allah, ba don halayenmu ba. Allah, halayenmu ba su da kyau, munana ne ya Allah. Muna roƙon Allah ka canza mana su su zamanto na ƙwarai, ka ɗora mu bisa abin da kake yarda da shi. Tambayoyi sun ƙara fitowa, bincike kuma ya ƙara tabbata. Game da na faɗa a baya, ko da na sa wani bidiyo wanda ya bayani akan wani abu, to idan ya zamanto ana da buƙatar wannan bidiyo, maybe ya yi nisa a cikin YouTube ɗin da aka sa, to za mu ƙara bayani a kai domin amfanuwarku. Wannan bayani ne akan abin da ya shafi ƙarin ruwan maniyyi. Sau da yawa mazaje suna da wannan matsalar a sanyin da yake tattara a cikin mara, wanda yake hana ka motsi da kuzari, ta yadda ko da mutum zai inzali za ka ga abin da zai fita a cikin zakarin shi ba bai taka kara ya karya ba, kuma yana gama wannan shi kenan, shi ya gama, ba abin da zai ƙara iya yi. Ga masu wannan matsalar kuma suna so su yi amfani da abin da za su magance ta, idan Allah ya nufa shi ne abu biyu rak za su samu. Don Allah ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa kuma ku yi amfani da shi. Hausa nike muku. Kashi 100 masu sauraro na, kashi 90 ko mu ce kashi 70 Hausawa ne. Akwai wanda ba Hausawa ba amma kuma suna jin Hausa. Abin da za a nema gashi, dabino za ka samu daidai gwargwado. Wannan haɗin za ka haɗa shi ne daidai da inda za ka samu mazubi mai kyau ka zuba shi, ka yi amfani da shi in tsawon na kwana 2 ne ka ƙara haɗawa, ko tsawon na kwana 3 ne, na kwana 5 ne, ko har na adadin kwanakin da za a yi amfani da shi ne, to za ka iya amfani da shi. Ga haɗin kamar haka: dabino za ka samu daidai gwargwado kamar yadda na yi bayani, sai a wanke shi. Bacin an wanke shi, sai a ɓare ƙwallayen ciki, a cire ƙwallayen, sai a jiƙa wannan dabino. Idan an jiƙa shi da safe, to ba za a kula shi ba sai safe ta gobe, sai washe gari. Idan da daddare ka jiƙa shi, to ba za ka kula shi ba sai daddare ta gobe. Kwana ɗaya dai ake so ya car a jiƙe. Idan ka jiƙa shi sai washe gari, sai a samu blender mai kyau, sai a markaɗa shi. Bacin an markaɗa shi, sai a samu mazubi, sai a juye shi, sai a samu zuma daidai gwargwado ita ma, sai a zuba a ciki. Wato idan ka haɗa sai ka juya, amma ba a son ya yi kauri sosai. Idan aka juya shi, sai ka samu mazubi ka zuba, ya zama maka yana cikin wani adanannen guri. To idan ka zo za ka yi amfani da shi, za ka sha cokali 4 kafin ka karya, kafin ka ci abinci da safe, kafin ka yi breakfast, cokali 4. Sannan da yamma bayan ka ci abinci shi kuma za ka sha cokali 4.
In Allah da in dai magana ce ta rashin ruwan maniyyi, to ka haɗa wannan. Sannan za a yi haɗin nan tsawon sati 2 za a yi ana amfani da shi. Tsawon sati 2 za a yi ana amfani da shi. Insha Allahu rabbi, idan ka gama sati 2, da Allah ka kira ni ka yi min bayani. Ka kira ka yi min bayani. Kar a manta abubuwan da na faɗa ga sunan. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.